Masu kallo da sauraro, a yau kenan yayin da wannan gidan talabijin mai albarka na Batijjaniya TV ya halarci taron ƙungiyar 'yan jaridu na ƙasa baki ɗaya wajen daɗa tabbatar da rijista ko kuma mu ce lasisi na 'yan jaridu domin kiyaye harkokin ayyukan jaridu a ƙasar Najeriya baki ɗaya.
That we should continue to do trainings, we continue to do some familiarization issues so that people who find themselves in the broadcast industry will help in sustaining the industry. I want to thank you and I want to congratulate every one of us once again. Thank you.
Assalamu alaikum, suna na Aliyu Rabe, kuma ma'aikaci ne a gidan hukumar gidan talabijin ta ƙasa, wato NTA, ɗaya daga cikin mahalarta taro wanda kuma yake ƙoƙarin ya ga ya shiga cikin wannan dama da aka samu. Shi duk aiki idan kana yi da shahararka da ƙwarewarka da kuma iyawarka, matuƙar baka da wata kafa ko shaida wadda ta tabbatar da cewa kai ƙwararre ne a wannan aikin, to kusan da kai da wanda suke 'yan camama duk kusan ɗaya ne. Takarda da ake ba da ta shaida cewa kai kana da lasi na gudanar da aiki kuma a hukumance, a dokance, to ci gaba ne a kowane aiki. Shine makasudin aka taru inda aka kafa wannan hukuma ta farko wadda za ta zama kamar wata cibiya ko kuma hukuma wadda take ba da lasi ko kuma tabbatar da cewa mutum ya cancanta ya yi aiki na jarida ta kowace fuska, ta fuskar kafofin yada labarai na TV ko kuma na rediyo, abin da ake cewa broadcasting. Shine kuma a wannan rana ta farko, a matsayin mu kamar rukuni na farko wanda za aka yayi, shine za a ba mu takardar shaida cewa mun zama cikakkun 'yan jaridu masu lasi, wanda a duk inda kake za ka yi aiki kuma kana da hurumin duk wani mataki da ake taka na aiki. Saboda su irin waɗannan abubuwan da ake cewa professional bodies, ga wanda bai da hurumi da su ko kuma bai da shaida tasu, to yana da wata iyaka ta aiki na a wani matsayin ma ba za ka wuce wani mataki ba. Sannan na biyu kuma, dama ce ta cewa a yanzu ana sa ido a kanku kuma ana bibiyar da abin da kuke so. Wannan zai sa idan kai sakaci da aikinka ko kuma kai wani abu na son zuciya ko ba daidai ba, to za ka iya samu fushin kuli'a ta hanyar ƙwace wannan lasi ko kuma a shigar da kai gaban hurumin doka saboda kai ba daidai ba. Sannan na uku kuma, akai akai za a ringa zuwa ana baku horo da bita da kuma bibiyar irin yadda zango da aikin jarida ke canza, musamman yanzu duniya ta canza daga aikin jarida na gargajiya wanda muka saba ne da kullum ya zuwa na zamani, wanda za mu iya cewa 'yan bana bakwai kamar 'yan social media suna ƙara shigo cikin lamarin kuma suna nema kamar su mamaye mu. To wannan lasi da za mu samu da kuma ƙara ƙwarewa da harkar aikin jarida na zamani dama ce ta fuskoki daban-daban, ta samun lasi, ta samun ƙwarewa aiki, ta kuma samun matsayi daban-daban har zuwa ƙololo inda mutum ke ƙwarewa a dangane da shi aiki na jarida.
Kada dai ku manta, masu kallo da sauraro, kuna kallon mu ne daga nan Transcorp Hotel da yake nan babban birnin tarayya Abuja. Idan dai na fahimci jawabanka, to wannan abun yana da alaka da iya kafafen sadarwa na gwamnati ko kuma har da na 'yan kasuwa baki?
Duka, duk wata kafar sadarwa wadda take tana aiki da hoto na bidiyo ko kuma na rediyo, mai zaman kanta ce, ta gwamnati ce, ta ɗaiɗaikun mutane ne wadda suke da lasi. Dama abin da gaya maka, da yawanci dokoki an fi mai da hankali ne akan hukumomin yaɗa labarai, NTA ne, gidan rediyo ne, gidan FM ne, gidan TV ne mai zaman kanshi. To wannan ya mai da hankali ne akan kai matsayin ka ɗan jarida mai cin gashin kanka ne, kana ƙarƙashin gwamnati, kana cikin 'yan kasuwa ne, kana mai zaman kanka ne, a'a, a tabbatar da cewa kana da lasi a matsayin ka yi aiki hurumin doka, kamar yadda likitoci suke da lasi na yin aiki, suke da lasi na buɗe kemis, suke da lasi kamar wanda ake wa direbobi a ce lasi na yin tuƙi. To wannan hukuma ce take ba ɗan jarida lasi a matsayin cewa shi yanzu cikakken ɗan jarida ne mai 'yanci kuma mai hurumin doka wanda zai yin aiki a ko'ina. So ya shafi da masu zaman kansu da gidan rediyo da TV. Amma abin da za ka iya cewa, banda ɓangaren aikin jarida na rubutu na jarida kamar mujalla da jarida ta tamu ta a aikin jarida da ya shafi hoton bidiyo ko kuma murya, sauti na gidan rediyo haka.
To alhamdulillah, kamar yadda muka ji waɗannan bayanai masu gamsarwa, wani irin kira za ka yi kuma sauran 'yan jaridu 'yan uwanka waɗanda su don ku su ba wannan shirin goyon baya?
Dama ce, kamar yadda na gaya maka, idan aka ce professional lasi ne. Yanzu alal misali, idan ka ɗauki 'yan sanda, bambancin abin da ya bambance ɗan sanda Da ɗan sintiri wanda ake cewa vigilante, wannan yana da lasi a hukumance. Bambancin abin da ya raba direba da kowane direba, wannan yana da lasi na kaje kai tuƙi a ko'ina. Bambancin abin da ya raba likita wanda yake da asibiti, yake da kemis, da wanda yake likita mai buɗe kemis mai ɗan camama da makamantansu, wannan lasi ɗin. So wannan lasi ne wanda yake da muhimmanci. So duk wani ɗan jarida wanda yake da wannan damar, tun da yanzu farawa ce aka yi, za su ci gaba da yi a kan shekara shekara shekara. Saboda haka dama ce ga dukkan ɗan jarida wanda yake a gidan TV ko gidan rediyo mai zaman kanshi ne, ko na hukuma ne, ko na ƙasashen waje ne, ya zo ya shiga wannan damar domin ya samu wannan lasin da za a ƙara tabbatar da cewa shi cikakken ɗan jarida ne mai cikakken izini.
Muna godiya da wannan damar da kawo mu. Da fata za ka gidan talabijin na Batijjaniya TV, wanda gidan talabijin ne wanda yake gudanar da al'amuran addinin Musulunci.
Gaskiya na ji daɗi, kuma wani abin mamaki da ke wannan ba ya shafi horon da muka yi ba ne ba, ya shafi ita gidan TV din na Batijjaniya. Duk sanda aka faɗi irin gidajen TV wannan, za ka samu an takaita aikan su abin da ya shafi kamar ko zawiya ko abin da ya shafi wata da'ira ta wasu rukunin mutane. To amma faɗaɗa ku ringa shiga cikin sauran abubuwan da suke gudana a duniya sassa daban-daban, wata dama ce wadda kenan kuma kuna so ku faɗaɗa, ya zama da cewa ba an killace wannan gidan TV din ba ne ga wasu rukunin mutane ko wata da'ira. A'a, abu ne wanda zai tafi da zamani da duniya, kuma kowa ma zai iya shigo ya amfana, ya amfani tibin, ita ma tibin ta amfana da shi.
The first, he said, every profession must be based on knowledge, organized into a body of theory, comprising the profession's focus of interest. The preparation to practice must also be intellectual as well as practical.
Wannan taro mai albarka ya samu halartar dukkanin mambobin wannan ƙungiya na sassan ƙasar Najeriya baki ɗaya, tare da fatan Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kan 'yan jaridunmu na ƙasar Najeriya baki ɗaya, daga nan Transcorp Hotel da yake nan babban birnin tarayya Abuja.